An shafe fiye da shekaru 10 ana gwabza faɗa tsakanin ƙauyen Bambam da Tata. Faɗan ya biyo bayan rashin fahimtar juna ne a lokacin da Sarkin Bambam ya rasa shanayensa, aka gano gawarwakinsu a tsakanin iyakar Bambam da Tata. Mutanen Bambam sun yi tunani cewa mutanen Tata sun yi haka, amma mutanen Tata sun ƙi amincewa da zargin. Wannan ya haifar da gaba mai ƙarfi tsakanin ƙauyuka guda biyu ɗin nan. Babu zaman lafiya kuma sun tsana juna. Wata rana sai Sarkin Bambam ya kira masu faɗansa, ya ce musu su wuce su ɗauki ƙauyen Tata, su kashe Sarkin Tata da mazajen ƙauyen Tata har sai sun miƙa wuya gare shi, su kawo masa matansu da shanayensu. A wannan daren mutanen garin Tata suna barci, sai sojojin Bambam suka ƙona ƙauyensu, suka shiga fada, suka kashe sarki a gaban mutanensa, suka fitar da Gimbiya da sauran matan da shanayensu. Ƙauyen Tata na da mata masu kyau, sun fi kama da Larabawa, ga tsayi, ga haske, kuma ga dogon gashi. Matansu na burge 'yan ƙauyuka kusa da su. Bayan sun gama ƙone-ƙonen da yaƙe-yaƙen, sojojin suka ɗibo matan da suka kama da shanayensu suka shigo da su daji, za su kama hanya zuwa ƙauyen Bambam. Bayan sun yi tafiya mai nisa, aka ce to bari a nema wani wuri a ɗan zauna a huta. Sojojin dai sun kasa kawar da idanuwansu kan Gimbiyan Tata. Wasu sojojin suka kira Gimbiyan, sun ce ta tashi ta bi su. Suka jawo ta suka kai ta cikin wani sashin na dajin. Suka ce ta cire riganta. Suka fara ƙoƙarin jan mata kaya da ƙarfi. Sai ta fara roƙonsu tana kuka, ta ce musu ba ta taɓa san namiji a rayuwanta ba, don Allah su yi haƙuri. Lokacin da babbansu ya ji kukan wata mata daga wani yankin na dajin, ya ruga da sauri a ga mai ke faruwa. "Ku bar ta," ya ce masu. Sai ya rufe ta, ya kai ta tentinsa. Sauran sojojin ba su ji daɗi ba, sun shiga gunaguni sai suka tafi. Zamba shi ne babba a cikin sojojin Bambam, kuma shi abokin sarkin ne sosai da shike sun yi girma tare, yana da sha'awan sarkin a cikin zuciyarsa. "Sunana Zamba, ya sunanki?" ya tambaye ta. "Sunana Mayala," ta faɗa mashi a murya mai laushi. "Zan kare ki, kar ki damu," ya faɗa mata. Sun yi bacci, washegari an tashi an ci gaba da tafiya. Zamba ya tabbata da cewa Mayala na gefensa a tafiyan nan. Sun iso fadan Sarkin Bambam. Mutanen Bambam sun fi wayewa, ya nuna a cikin gine-ginensu da kuma sojojinsu. Sarkin Bambam ya ba da doka a shigo masa da matan da aka kamo, yana so ya gansu, ya ga ko zai samu mata a cikinsu. Aka shigo da su matan, aka jera ma sarki kamar wasu lambar yabo. Sarki na ganin Mayala sai ya yi dariya, sai ya ce ma abokinsa Zamba, "Ya ka ga wannan?" Sai Zamba ya ce masa ai gimbiyan garin Tata ce. Sai ya ce to shi wannan yake so. Su sauran sojojin su ɗauki sauran matan su raba tsakaninsu, a shigo masa da Mayala, a shirya ta za a yi biki da yamman nan. Sai Zamba ya ji kamar wani duhu a zuciyarsa. Shi ya riga ya fara ƙaunar Mayala tun a daji, kuma ya san sarkin na da mata da yawa. Ba zai daraja Mayala yadda shi Zamba zai yi ba. Amma kuma ba zai iya ja da sarki ba.
Sai ya kai ta ciki yanda sarki ya ba da doka. Zamba ya koma ɗakinsa, hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, bai ji daɗi ba. Ita kuma Mayala a can ɗakin da aka kai ta, ta shiga kuka. Tana tunanin yadda aka kashe iyayenta, yadda aka ƙone 'yan ƙauyensu, kuma da yadda suka rasa ƙauyensu gabaki ɗaya. A cikin tunaninta sai ta ji an buɗe ƙofa. Baiwa ɗaya daga cikin fada ta shigo, ta ce mata, "To ki shirya, yanzu za mu zo mu tafi da ke inda za a shirya ki ma sarki." Ba da ɓatan lokaci ba aka shirya babban biki, an kira su sarakuna kusa da nisa. Kyau Mayala ya burge su sarakunan da suka zo da manyan bakin da suka zo bikin. An shirya ta, ta fito kamar wata babban sarauniya. Zamba ya ƙasa hada ido da Mayala, zuciyansa ya yi nauyi sosai. Ita ma Mayala tana da ɗan ƙauna ma Zamba, amma a lokacin ba abin da za ta iya yi. Ta san Zamba na son ta, ita ma ta san tana son shi. Amma da shike sarki ya sha ƙarfinsu duka, to sai su yi haƙuri. An gama biki, sarki ya tafi ɗaki da matansa. Ya kwana da matansa, ya santa a matsayin mace. Mayala a zuciyanta ta rantse ba za ta taɓa yafe masa ba, kuma sai ta rama ma ubanta da kuma ƙauyenta. Ta bari da sarki ya je ya kwanta, sai ta shiga cikin ta inda ya ijiye kayan yaƙinsa. Ta ɗauki takobinsa, ta yanke mai wuya. Ta san akwai sojoji ta gaban ƙofansa, sai ta duba ta wani gefe, ta ga wani ɗan ƙofa kuma ta san babu kowa ta wurin. Tana buɗe ƙofan ta ga wani korido. Ta firgince ta fara gudu. Sai suka ci karo da Zamba. Ya tambaye ta ina za ta je, me yasa take gudu? Mayala bata ce komai ba sai hawaye. Zamba ya tura ta gefe, sai ya yi gudu ya je ɗakin sarki. Yana shigowa ɗakin ya ga sarki a cikin tafkin jininsa. "Mayala, kin kashe ni," ya faɗi a gwiwansa, ya fashe da kuka. Ya san idan sauran sojojin sun gano abin da ya faru, za su kashe shi kuma za su kashe Mayala. Ya riƙe Mayala a hannu, sai suka kama gudu, sun bar fadan nan da dare. In ba haka ba, idan an gano su za a kashe su. Sun yi tafiya mai nisa cikin dare, sai da suka kai wata ƙauye mai kyau, ana kiranta garin Goga. A garin Goga suka fara sabon rayuwa, sun yi aure har sun haifi yara guda uku. Na gode muku da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Idan kun ji daɗin labarin nan, ku yi liking, ku yi subscribing ma tashan nan, wanda kuma sun riga sun yi subscribing, ina so ku san ina muku godiya. Ana kiran labarinmu na gaba Manyan Matan Arewa, Big Girls of the North. Amma a ranar Litinin zan ba ku lecture kaɗan akan sirrin girman gashi. Kun san a matsayinki na mace, gashinmu shine abin alfaharinmu. Allah ya nuna mana. Na gode sosai. Thank you. Bye.